Gaba ɗaya, ba kuma yana wakiltar NGOs ba ne gaba ɗaya. Akwai wanda suke ciki, akwai wanda ba su ciki.
Kuma baya ga wannan matsaya da sakataren zauren haɗin kan malaman jihar Kano ke tabbatarwa a daidai wannan lokaci, musamman ma wajen jan hankali ga ita wannan ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da ke masalan magana kan ce inda babu ƙasa nan ake gaddama kokawa. Dalili kenan da filin ɗaurin gwarmai ya baza komarsa domin zakulo wancan bayani da ake ta faman da'awa a kansa. Cikin ikon Allah, filin ɗaurin gwarmai ya iske wannan takarda wadda ita wannan ƙungiya ta Amnesty ta fitar, wadda ta fara bayani kamar haka. Ta ce, "Sanarwa, sanarwa, sanarwa." Cikin sakin layi na ɗaya, wannan takarda ta fara da cewa a 'yan watannin baya an yi amfani da wata ƙungiya da ake rayawa cewa ta ƙawancen malaman ƙungiyoyi da masu zaman kansu ce, wadda ake kira da turance Coalition of Ulama and NGOs Kano State, wajen gabatar da buƙatar dakatar da Sheikh Abdul Jabbar daga harkokinsa na addini gaba ɗaya. Wannan ya jawo tsokaci daga malamai da dama da kuma wasu daga cikin ƙungiyoyi akan lallai ba dukkaninsu ba ne ke cikin wannan ƙawance. Cikin sadara ta biyu kuwa, bayani take kamar haka: "Sakamakon faɗaɗa bincike da muka yi ya tabbatar da cewa wannan ƙungiya ba ta wakiltar fitattun malamai, ballantana ƙungiyoyi masu zaman kansu. Fitattun malamai da suka yi bayani na fahimta fuska irin su Alshek Jani Bala Kalarawi da shugaban ƙungiyar Ahbabu ta fitattun malamai daga Statima sun bayyana cewa ba san da zaman wannan ƙawance ba, kuma ba su amince da yin magana da yawunsu ba." Cikin sakin layi na uku kuwa, ta ɓangaren gidan Kadiriya, Shek Bazalla da ɗan uwansa Musa Kasuwini dukkaninsu sun barranta kansu cikin shiga wannan gamayya. Sai kuma Shek Sammani Yusuf Makwarari da ke zama halifan Shehu Yusuf Makwarari ya bayyana abin a matsayin yaudara, domin ko ba a tuntuɓe su ba, ballantana ma a yi magana da yawunsu. Cikin sadara ta uku kuwa, bayani take kamar haka: Malamai irin su Malam Yunusa Mai Risala a madadin ƙungiyar 'yan Alkur'ani zalla da inuwar mahaddata Alkur'ani suna ganin wannan salo a matsayin yaudara domin cimma bukatu na wasu ɗaiɗaikun mutane da sunan wai malaman jihar Kano. Shi kuwa limamin waje Sheikh Nasir Muhammad Nasir ya bayyana cewa wannan ƙawance tamkar wasan yara ne. Cikin sadara ta biyar kuwa, bayani take kamar haka: Ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su Amnesty International da Acute Justice da Islamic Human Rights Commission da kuma International Human Rights Initiative da Guardian Center for Development da sauransu sun bayyana rashin halaccin da'awar wannan gamayya da cewa ba ta magana da yawunsu, kuma suna ganin cewa abin da ƙungiyar ke fafutukar tabbatarwa tauye haƙƙin addini ne tare da faɗin albarkacin baki. A ƙarshe suka ce, don haka muna masu shelanta wa duniya cewa waccan magana ta zauren malamai na jihar Kano babu ƙanshin gaskiya a cikinta, ba ta kuma wakiltar malaman jihar Kano, ballantana ƙungiyoyi masu zaman kansu, dangane da ikirarin aikace-aikacenta da kuma manufofinta waɗanda suka ce da yiwuwar dai akwai lauje cikin naɗi. A ƙarshe takardar ta bayyana cewa muna kira da gwamnatin jihar Kano da hukumomin tsaro da sa ido a kan su waɗannan masu ikirari da muke zargin akwai boyar manufa tare da su. Ya kuma rage nata da ta ɗauki matakin da ya dace tare da sake baiwa Dr. Abdul Jabbar damar yin addininsa ba tare da tsangwama ba, kamar yadda kowa ke gudanar da harkokinsa a nan jihar Kano. Ko ba komai dai, sai a kalli kundin tsarin mulki kamar yadda ya tanada. To amma dai masu salon magana kan ce ala kulla halin, waƙa a bakin mai ita za ta fi daɗin rerawa. Bara an karkare da Kwamar Ibrahim Suleiman, wanda ya tabbatar da matsayinsu baka da baka.
Sunana Comrade Ibrahim Suleiman daga ƙungiyar kare 'yancin 'yan adam ta Amnesty. Ina so na yi magana ne kan yanayin yadda rediyoyi suka ba da labari wanda yake ba haka ba. Musamman abin da ya shafi sanarwa da muka fitar satin da ya wuce akan matsayinmu da ƙungiyoyi daban-daban akan al'amarin wannan ƙungiya ta malaman Kano da suka yi haɗin gwiwa wadda suka kira Coalition of Ulama and NGOs. So abin da muka yi shine mun yi bincike kan cewa shin akwai NGOs da suke tare da su, wanda kuma duk wanda muka tuntuɓa sun tabbatar da cewa ba su ma san da wannan ƙawancen ba. Sannan na biyu, malamai kuma mun same su a daidai ku ne, ba taro aka yi ba. Mun yi interview su, kuma tambayar da muke masu guda ɗaya ce: me matsayinsu a wannan ƙawancen wanda wasu suke kira maja? Kuma duk waɗannan malaman da muka zayyana sunansu da ake kira guda shida, ba wanda ya ce mana yana cikin maja. Sun tabbatar mana da cewa ba a sanar da su ba, ba kuma da yawansu ake ba.
Wannan shine kuma abin da muka sanar da duniya. Cewa wannan kawance ba yana wakiltar malaman Kano ba ne gaba ɗaya, ba kuma yana wakiltar NGOs ba ne gaba ɗaya. Akwai wanda suke ciki, akwai wanda ba su ciki. Wannan shine a taƙaice abin da muka sanar, wanda ya jawo malamai sakamakon sanarwa da suka ji sabanin abin da aka yi da su suka fito suka Musa. Haka ne abin da suka faɗa don ba a yi taro ba, kuma ba su ne suka fitar da sanarwa ba. Mu ne muka fitar da sanarwa a matsayin mu na ƙawancen ƙungiyoyi masu zaman kansu na farar hula. Saboda haka muna ba gwamnati shawara, muna kira gare ta ta yi duba akan abin da ƙungiyar ta kira gare shi na dakatar da al'amuran addini na wa'azoji da makaranta da masallaci na Sheikh Abdul Jabbar. Muna kira akan cewa lallai su duba abun da ido na basira, su abin da yake na daidaitawa na kusa da adalci kenan. Sannan dangane da sanarwar da shi Dr. Sa'idu Dukawa ya bayar, ya yi magana akan mu cewa mu janye daga abubuwan addini da sauransu. Ya sani mu ma musulmi ne, kuma addinin mu ya kwadaitar da mu akan abin da ya shafi tsayuwa kan adalci. A nan ba a ce musulmi ko ba musulmi ba, ko wanda kuke ƙungiya ɗaya ko abokinka ko abokin gabarka, mutane kaf ake magana inda kes ɗin ya zo gaban ka ke masu adalci. Wannan shine matsayar mu, wannan shine